Salamu alaikum. Shugaban ƙasar Burundi Pierre Nkurunziza ya sa hannu a wata doka da za ta jinkirta zaɓen 'yan majalisu da na ƙananan hukumomi bayan yunkurin juyin mulki da zanga-zangar ƙin gwamnatinsa. 'Yan sandan Burundi sun harba barkonan tsohuwa domin gargaɗi ga masu zanga-zangar neman shugaban ƙasar ya janye daga neman sake tsayawa takara karo na uku a zaɓe mai zuwa. A Ghana an yi taron ƙungiyar ci gaban tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS karo na 47, inda suka zaɓi shugaba Macky Sall na ƙasar Senegal a matsayin wanda zai zama sabon shugaban ƙungiyar. Sai kuma Habasha, inda talauci da rashin aikin yi a ƙasar suka zama abin dubawa ga 'yan ƙasar a zaɓe mai zuwa da za a yi 24 ga watan Mayu. Daga ƙarshe, ayyukan dasa bishiyoyin da ke da sinadarin yin roba na kawo ayyukan yi a gaban, sai dai akwai damuwa akan gurɓatan muhalli da tsadar tafiyar da ayyukan. Salamu alaikum.